Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna muku lale marhabin da zuwa shafinmu na Mujarrabatul Asrar TV da domin samun karatunmu na ramli da asraru kala-kala daban-daban. To ku mana subscribe da like. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A yau karatunmu za mu tashi akan mataki na 17 a ƙa'idar Bazdahu. To a nan ne za mu fahimci gidan ramli abin da suka ƙunsa kamar kausaji a gidan ɗaya ne, shi ne kausaji gida ne na rayuwa kuma gida ne na rashi da samu. Sannan tauraro na biyu Rahika gida ne na dukiya da farin ciki da jin daɗi da annashuwa. Sannan tauraro na uku Rayyatul Farhi gida ne na 'yan uwa da nishaɗi da ƙauna. Gidan takwas shine gidan Inkis, gida ne na mutuwa kuma gida ne na tsoro a taƙaice kenan. Sannan gidan tara gida ne gidan tafiya kowane lokaci kuma gida ne na zirga-zirga. Sannan gida ne na saye da sayarwa kuma gida ne na neman mafita a rayuwa. Sannan tauraron goma Iskafi kenan, gidan goma gida ne na mulki kuma gida ne na izza, gida ne na ɗaukaka, gida ne na sarauta, gida ne na jiji da kai, wato gida ne na izza a taƙaice dai kenan. Sannan tauraron 11 Ijtima'i gida ne na 11, gida ne na burace-burace na rayuwa da tsammace-tsammace cewa zan yi kaza da kaza a taƙaice kenan shi ma. Sannan tauraron 12 Nasaratul Dakila gida ne na 12, gida ne na maƙiya wato aduwai, gida ne kuma na tsegumi kuma gida ne na wulaƙanci. Sannan tauraro na 13 Sa'ili kenan, gidan 13 gida ne na mai tambaya, gida ne na rikici kuma gida ne na hayaniya na gulmace-gulmace kuma gida ne na sulhu a taƙaice kenan. Sannan tauraron 14 Naƙiya gida ne na 14, gida ne na munafukai da makirce-makirce na mahasada kuma gida ne na sharri da ƙage-ƙage da yi makai abin da ba ka yi ba. Sannan tauraron 15 Ƙali Dakili gidan 15 gida ne na malinta kuma gida ne na shari'a kuma gida ne na neman ilimi da kuma natsuwa a taƙaice. Tauraron 16 jama'a, gidan 16 gidan jama'a ne wanda ya shafi taron suna ko aure, gida ne wanda ya shafi taron walima ko siyasa ko biki dai a taƙaice kenan insha Allah. To alhamdulillahi nan ne karatunmu ya tsaya a mataki na 17 kenan insha Allah.